Inda ka san ana ɗiban dabbobi haka ake shigo mana unguwar nan ana ɗiban mana mutane. Yanzu wannan jami'in idan ya fito aiki, kullum ya fito aiki, baya komawa cikin gidan shi sai da asuba saboda ya tsare mutane. Amma mu yanzu an zo an kashe mana shi, gwamnati ta yi biris da mu kamar ba ta san muna yi ba. Me ake so da mu? Wani irin zalunci ne wannan? Wace gwamnati muka zaɓa? Me gwamnati take so da mu? Wallahi tallahi muna kira ga gwamna Uba Sani ya duba wannan al'amari. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Ba mu da muke nan gurbin gaba ɗaya Millennium City. Menene yayi mana? Menene yayi mana tun da muka zaɓe shi?
Mun tashi da kanmu mun je mun samu jami'an tsaro, mun musu bayani, sun ce abin ya fi ƙarfin su. Suka ɗauki tocila guda 10 suka bamu da oba oba guda uku, suka ce mu je mu yi ta kanmu. To abin da ya tayar mana da hankali a cikin wannan issue ɗin, yanzu a Kaduna State ba inda ya rage ana satan mutane kamar Millennium City, tun daga Indomie zuwa keke. Kuma APC nan ita muka yi. In gwamnati bata manta ba, abin da ya samu gwamnatin baya, rashin sauraron mutane da kulawa da al'amuransu. Yanzu gashi ta samu kanta cikin wani hali.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan mutum ɗin da suka fara magana mutane ne wanda suke zaune a unguwar Kyauta da ke nan Millennium City Kaduna, inda suke bayyana cewa ana yawan garkuwa da mutane. Yanzu ma ya wuce garkuwa da mutane, har ya kai da dabbobi, har ya kai yanzu ina wasu security da ke wato taya su tsaro a unguwar, Civilian JTF, su ma abun ya fara shafar su. Abun yana ci musu tuwo a ƙwarya, sun ce ba su ma san adadin mutanen da aka ɗauka ba. Mun fara zantawa da Malam Abdullahi Abubakar, shi ma mazauni wannan anguwar ne, ya bayyana mana halin da suke ciki a wannan anguwa ta Kyauta.
Lalle muna cikin wani hali a wannan unguwa na bandits, wanda ba tun yau ba suna ɗaukan mutane suna tafiya da su, kuma gwamnati ta san ana ɗaukan mutane, ba matakin da ta ɗauka. Mun yi iyakacin ƙoƙarinmu kuma abun ya fi ƙarfinmu, har gashi yanzu mutanen da suke zuwa suna tsare mu su ma an fara kashe su. Babban tashin hankali, a cikin wata ɗaya aka kashe mana mutum uku. Wannan gwamnati mun zaɓe ta ne domin ta kare rayukanmu da dukiyoyinmu. To gaskiya ba mu samu ko ɗaya daga gare ta ba. An ce in an gaya mata ta ji ƙorafin mutane takan saurara. Mun tashi da kanmu mun je mun samu jami'an tsaro, mun musu bayani, sun ce abin ya fi ƙarfinsu. Suka ɗauki tocila guda 10 suka bamu da oba oba guda uku, suka ce mu je mu yi ta kanmu. To abin da ya tayar mana da hankali a cikin wannan issue ɗin, yanzu a Kaduna State ba inda ya rage ana satan mutane kamar Millennium City, tun daga Indomie zuwa keke. Kuma APC nan ita muka yi. In gwamnati bata manta ba, abin da ya samu gwamnatin baya, rashin sauraron mutane da kulawa da al'amuransu. Yanzu gashi ta samu kanta cikin wani hali. Duk wani mutum da ya rayu a cikin Kaduna State wani mugun abu ya same shi, gwamnati bata ɗauki mataki ba da saninta, Allah zai tambaye ta kuma Allah zai maganinta. To mu yanzu ba mu da party, mutanen unguwar nan ba mu da wani abu da muka kama illa tsaro. Wanda zai ba mu tsaro a jihar nan dole shi za mu kama. In gwamnati bata ba mu tsaro ba, to dole mu yi ma kanmu mafita. Yanzu da daddare ba mu bacci, da safe hankalin mu tashi. Ana satan mutane da daddare, ana satan mutane da rana, ana satan shanu, ana satan mutane. Kuma dukka ba mu samu taimakon kowa daga gwamnati ba. Kuma mun gaya ma gwamnati, mun je da kanmu a ranar da abun nan ya faru na ƙarshen nan, sai da muka kira kwamishinan tsaro tun da daddare aka kira shi, har gari ya waye bai ɗauki wayan mu ba. To mu ba mu san halin da za mu saka mu a cikin wannan lamarin ba. Tun da gwamnati ta kasa, to ta hito ta gaya mana ta kasa, don kwamishinan interior ya tabbatar mana ba su iya yin komi da mu. Mu je mu kare kanmu. Babban buƙatar mu shine mun zaɓi gwamnati ne domin ta kawo mana tsaron rayuwarmu da dukiyarmu. To ba mu samu wannan ba mu mutanen Millennium City. To kuma in abin ne ya ci gaba da haka, ba mu da option sai dai mu zaɓan mu kanmu wayanda za su tsare mu da rayuwarmu.
To daga shine Abu Ammar Abdullahi Sale, shine sakataren wato tsaro na Civilian JTF na wato wannan yanki na Millennium City. Shi ma ya bayyana mana kalar ɓarnar da aka masu da kuma buƙatuwar da suke da ita gurin gwamnati da kuma bibiyar da suka yi ta yadda a magance musu wannan matsala ta tsaro, amma abin ya ci tura.
Watan muna fuskantar barazana ta rayuwarmu da dukiyoyinmu. Muna fuskantar babban matsala, ƙalubale na tsaro a wannan yanki namu. Ba a daɗe ba, ina ga kaman kai ma ka zo ka yi interview har da waƴanda aka ɗauka da waƴanda kuma aka ɗaukan musu mutane, akan yadda aka kwashe su a daidai wannan guri mai albarka, ba wani guri ba, nan kusa da Mai Rago, cikin gari, ba wai cikin daji ba. To amma aka zo aka yi mana wannan abu. To ba a daɗe ba An yi a Babbar Saura, har wani ya rasa ransa. A nan ɗan tsallaken mu akwai wani rugan Fulani, nan ma an yi, an kwashi shanu, har an kashe mutum ba ɗaya ba biyu ba. Amma har yanzu mu ba mu ga impact na gwamnati akan wannan abun ba. Recently yanzu, ranar Laraban nan da ta wuce, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'aikatanmu sun fito domin su tsare wannan yanki namu mai albarka, amma waɗannan miyagu mutane, bandits, suka zo suka yi ambushing ɗinsu, suka buɗa musu wuta. Suna zaune, suna ƙoƙarin suna shirya yadda za a yi su ƙara watsewa su tafi patrol su zagaye cikin gari, daidai kafin ƙarfe 11 har zuwa ƙarfe 11. A wannan lokacin suka kashe mutum ɗaya daga ciki, Mustapha Muhammad Baba, JTF member ne, sannan kuma constabulary ne ma na police, kuma yana son aikin nan, kuma yana tsare mutane. Suka zo suka shiga gida, suka fasa bango, suka shiga gida, suka ɗauki uwa da ɗanta ɗan shekara kusan 22, suka tafi da su cikin daji. A wannan lokacin da suka harbi jami'anmu, sun tafi da locally made rifles wanda muke amfani da su irin na gargajiya, sannan kuma sun ɗauki radio communication guda biyu sun tafi da shi. To, tun da aka yi wannan abun, mun samu babban matsala da ƙalubale. Ni ɗin nan personally, ni na gaya ma commissioner internal security, na tura mai cikin daren nan around 4 a.m. muka yi communicating da shi, ya yi istidraji, ya kuma nuna cewa lalle lalle yana Gusau, amma zai dawo saboda ya zo ya yi ta'aziyya, ya kuma fuskanci wannan abu. Amma da nake gaya maka wannan magana, har yanzu muka interview ɗin nan bai zo ba. Jiya muna cikin security meeting, ni ɗin nan na tura mai message, na ce mishi ko zai zo, tunda an gaya wa mutane, ya zo ya rage mana raɗaɗi, ga wanda aka kashe jami'i ne, ya zo. Amma wannan mutumin ya karanta message ɗina, bai ce komai ba. To, gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Mun je har government house, jama'an mu sun je government house daga wannan yanki, wannan gefe, saboda duhu da muke da shi a wannan guri, domin shi mugu yana neman guri ne wanda yake duhu. Sai suka zo, suka je suka same shi, suka zauna da shi, da bakin shi ya faɗa cewa gwamnati ba ta iya tsare mu ba, mu je mu tsare kanmu. Sannan kuma bayan ya faɗi wannan magana, wannan common security light wannan da muke nema a sa mana haske, ya gaya mana cewa ba za mu iya samun wannan abun ba. Me ya ba da? Ya ba da torchlight guda 10, wanda ko ni zan iya siyan torchlight guda 100, ba alfahari nake yi ba. Ya ba da radio communication guda huɗu. Kafin ya ba da radio communication ɗin, muna da radio communication, ba cewa muka yi mun raina ba. To, amma abin da muka fi buƙata, muna buƙatan kayan aiki. Mun yi wannan magana tun a wancan lokaci, lokacin da aka yi a Sabon Gero, ya zo har wannan gurin, amma kuma dukkan alƙawuran da ya yi, babu abin da ya yi. Wannan bawan Allah da aka kashe shi, wannan jami'i namu, yanzu an kashe shi a banza kenan. Gwamnati ta nuna bata damu ko in kula, bata damu da wannan abu ba. Bai zo ba, bai aiko ba, babu sako, babu dan sako, babu ta'aziyya ko daga gwamnati. Ba mu ji wani magana ba da gurin gwamnati ba. Haka aka yi wancan, aka harbi wani, aka kashe wani jami'i a wancan gurin, wannan kurma din da kai in ka interview, in baka manta ba, idan za ka yi referring back to wancan interview. Aka harbi kuma jami'i, muka je har asibiti, asibitin nan su suka kashe kuɗin su, aka ce Barau Dikko ba su karɓe shi ba. Aka kuma ce, ya ce zai ɗauki mataki, babu matakin da ya ɗauka, ba a je an taimaka musu ba, ba a ba su kuɗin asibiti ba. Yanzu shi ma wannan an kashe shi. Yanzu a haka mu da muke tsaron mutane, mu a haka za a dinga kashe mu a banza kenan. Iyalanmu kullum in za mu fita suna ɗarɗar ɗarɗar, muna cewa kada ku damu, za mu je ne mu tsare jama'a. Ya fito ya bar iyalan shi, ya zo don ya tsare wasu iyalan wasu da nashi iyalan, amma yanzu haka sai aka mai da gawar shi gida. Aka kai asibiti, daga asibiti Barau Dikko, daga asibiti ya rasu, mun sun harbe shi a kai ne. Me gwamnati take so da mu? Me gwamnati take so mu yi musu? Mu fita mu je cikin dajin nan. Yes, confirm, mun kira jami'an tsaro, kuma ko da kira jami'an tsaro, gaskiya ba kira su cikin lokaci ba. Ni ne nan na kira kwamandan sojoji, na kira DPO. A take kwamandan sojoji ba a yi minti 5 bai zo, amma a lokacin sun riga sun tafi, domin ni kaina a daidai lokacin nake dawowa da abun ma ya riga ya faru, daidai lokacin nake dawowa. Saboda haka a wannan lokacin suka zo suka shiga cikin dajin nan da su da jami'anmu na JTF, amma mutanen nan sun riga sun yi nisa. Me ne ya kamata a yi mana? Wannan gadan haka ake zuwa ana wucewa, ana ɗiban mutane inda ka san ana ɗiban dabbobi, haka ake shigo mana unguwar nan ana ɗiban mana mutane. Yanzu wannan jami'in idan ya fito aiki, kullum ya fito aiki, baya komawa cikin gidan shi sai da asuba saboda ya tsare mutane, amma mu yanzu an zo an kashe mana shi. Gwamnati ta yi biris da mu kamar ba ta san muna yi ba. Me ake so da mu? Wani irin zalunci ne wannan? Wace gwamnati muka zaɓa? Me gwamnati take so da mu?
Wallahi tallahi muna kira ga gwamna Uba Sani ya duba wannan al'amari. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Ba mu da muke nan gurban gaba ɗaya Millennium City. Menene yayi mana? Menene yayi mana tun da muka zaɓe shi? Kullum sai kashe mu ake yi, a kashe mana jami'ai, a kashe mana mutane, a kwashe mutanen mu shanu, sannan kuma a kwashe mutane a tafi da su daji sai sun yi wata nawa. Wancan da aka tafi da su na kwanakin baya, gwamnati bata karɓo su ba. Su mutanen nan sai da suka biya kuɗin fansa. An san ya kai suka biya kuɗin fansa? An sanya aka yi suka samu wannan kuɗin suka biya? Mutumin nan ba shi ya karɓa ya gina gidansa, amma haka ya nemi kuɗi dole ya biya, saboda gwamnati ta yi biris da al'amarin. Kullum za mu je zai mana alƙawari, babu alƙawari guda ɗaya da aka cika mana, babu alƙawari guda ɗaya da aka cika mana. Me ake so da mu? To gaskiya mun gaji, wallahi tallahi mun gaji. Na faɗa da babban murya, mun gaji. Jama'a Kyauta sun gaji, jama'a Millennium City sun gaji. A fito a yi mana maganin wannan abun. Wallahi tallahi idan ba haka ba, mu yanzu mu ba wanda muka sani sai gwamnati. A cikin dajin nan ina za mu je mu ga wayannan mutanen? Amma gwamnati ta san duk inda suke, ta san ina ta same su, amma an ƙi aka mana. Yanzu wayannan mutanen an san halin da suke ciki. Matar aure aka tafi da ita cikin daji, ƙattun banza, yara ƙanana sun ɗauke ta da bindiga sun tafi da ita cikin daji, da yaro matashi ya gama makaranta ya dawo zai yi sabis, sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi. Haka ne za mu rayu?
To wannan dai saƙo ne zuwa ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna domin su san cewa har yanzu abin da ya shafi wani ɓarayi na wato cikin garin Kaduna ana wannan garkuwa da mutane. Allah ya sa gwamnati ta ji ta yi ƙoƙarin da za ta yi a magance wannan matsalar tsaro. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.